أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A rahotonmu na yau, insha Allah, za mu duba ne ga wata baiwa Allah da ta gudu daga wani gari domin haɗa ta da aure wanda ba ta so, wanda ake kira auren dole. Ta yau takakka tun daga wa'ayani wani gari zuwa garin Kaduna, kuma ta faɗo, Allah ya sa ta faɗa hannu na gari. Ku biyo mu domin mu ji yadda tattaunawa ta kasance da kuma matakin da ya kamata su iyaye su ɗauka.
So da yawa mahukunta suna yin kira ga iyaye da su daina ma 'ya'yansu auren dole, ba don komai ba don a samu fahimtar juna da kwanciyar hankali a gidan aure. Wani lokuta kuma za ka ga 'ya'yan ne ba sa so, amma za ka ga iyaye suka duba dangantaka su da iyayen wannan saurayi. Hakan ya faru da wata yarinya 'yar kimanin shekaru 18, inda ta yo tattaki tun daga Ancau zuwa nan garin Kaduna a wannan yanki na Ɗanmani sakamakon auren dole, inda ya ce idan bata zauna ba sai dai ta bi duniya. Wannan lamari ya tada mawa da wasu daga cikin al'umma hankali ƙwarai da gaske. Hakan ya sa wannan lamari ya kai ga sarkin hayin Ɗanmani, inda ya kira sarkin Ancau ɗin. Sai dai sarkin Ancau ɗin ya sa an kira mahaifin wannan yarinya, inda aka tattauna ta waya. Sai dai mun ji ta bakin yarinyar, ga yadda ta ƙara mana haske akan wannan turka-turka.
Salima Salisu. Abu ne ya faru da ni, kaddara ne. Muka samu matsala da mahaifina akan sanadiyan aure. Mahaifina ya so ya min aure lokacin ne kuma ina so in yi karatu. To shine nan sai aka yi auren wata 3. Muka rabu da mijin, mijin ne ya sake ni saboda ba na son shi, ya aika wa mahaifina takarda. Yana shago. To shine nan sai muka samu matsala, ya ce baran zauna mai a gida ba, ya kore ni.
Shiwa?
Mahaifina. Ya kore ni, na haɗa shi da dukkanin wanda na san zan haɗa shi domin a samu matsala in zauna gida. Ya ce sai dai in je yawon duk. Ba na son shi ne saboda shi mutumin yana shaye-shaye, kuma na ce mahaifina ko wani ya zaɓa min ina son shi, amma in dai ba mai shaye-shaye ba. Sai mahaifina ya ce shi abokin wannan baban yaron ne, yana ganin girman shi da darajar shi. Ni kuma na ce ba na so, na nuna lallai ba na so. To ni kuma shine nan kawai na ƙi. To shine nan shi mijin ya sake ni.
To yanzu kin yi ƙoƙarin zuwa gidan ne mahaifin naki yaƙi?
Eh, ina ta zuwa, yana ta kai min hari zai kashe ni. Yan uwana kowanne na je suna jin tsoron shi sakamakon mahaifina maharbi ne kuma yana aikin ƙato da gora. To mahaifina zuciyan shi ya bushe, to gaskiya so nawa yana biyo ni yana zai kashe ni.
Shi ma sarkin hayin Ɗanmani ya bayyana mana irin wayan da suka yi tsakanin shi da mahaifin wannan yarinya.
Sunana Alhaji Abba Abdullahi, digacin garin Ɗanmani, gundumar Rigasa. Dukkan wani ɗan adam dai akan irin abin da ya shafi aikinta ne. Saboda haka ne na ce to bari in bashi in turo mara ya tura musu. Ita ta san irin abin da za ta yi. Abin da dai ya kamata in Hausawa sun ce in ciwo ya ƙi warkewa ai rai yake nema. To saboda haka idan shi da ya jaraba ya yi bakin ƙoƙarin shi, ya ga yarinyar nan ta har tana gudu ba san inda take ba, sai an zo an ji inda take kuma nesa ba kusa ba, to an kuma dawo da ita. Ai tun daga wannan karan ya kamata ko da ba za ta koma ba, sai ya yi haƙuri ya kira su shi aminin nashi uban wancan yaron, ya ce mar kai wani, eh to kaga dai iya bakin ƙoƙarin da ne yarinyar nan kaga ma har guduwa ta yanzu tsawon lokaci sai yanzu aka same ta aka dawo da ita. To tunda auren nan ba zai yiwu ba, wane a matsayin kar ta ɓata mana zumunci, ka yi haƙuri man a yafe auren nan, ko da za a biya ka haƙƙinka ne a yafe wannan aure. Kai dai ka san ba ƙaunar yaronka ne ban bacin da dai na bashi, kuma ga yanda ya tarka ta taso. To amma kaga abin da ya kamata ya kenan. To amma kuma fahimta kowa da irin fahimtar shi, shi fahimtar shi kamar yadda take faɗa kuma na kusan yadda da hakan ne, ya ce ƙara ta shiga duniya ta lalace da ya kashe wannan aure.
Da yake wannan lamari yana ga hannun mai unguwa ne Sani Sa'adu, shi ma ya bayyana mana irin binciken da ya yi.
Ita dai asalinta 'yar garin Ancau ce. Mahaifinta na Ancau da mahaifiyarta. To akwai yayar babanta wadda take zaune a Jos. Ita bata taɓa haihuwa ba, he babanta ya ɗauke ta ya ba yayar shi saboda ba ta da ya. Ta sa ta a makaranta, ta gama primary, ta fara secondary, har ta shiga SS1.
Sai Allah ya ma yayar babanta rasuwa, sai ta dawo na hannun babanta Ancau. Da ta dawo hannun babanta Ancau, shine sai baban ya ce to shi zai mata aure a lokacin. Sai ta ce ita ta zaɓi ta ci gaba da karatu. Ya ce a aure zai mata. To shine kuma auren ba wanda take so baban ya bata ba. Shine baban sai ya ce ga wanda zai bata, wani ɗan abokin shi. Kuma shi a yanda ta ce yaron yana shaye-shaye, ta ce ba ta so. Baban ya matsa ya ce dole ya aura mata. Ya aura mata, wata 3 suna zaune tare da shi ba dai daɗi. Shine ya gaji, sai ya kawo ma babansa takardar saki, ya kawo mai mahaifinta. Shine mahaifinta ya ce to tun da ba ta son wannan, ba za ta zauna ba, to daban mai gidan shi, gara ta tafi ta shiga yawon, ta tafi yawon duniya.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, ya kamata mu faɗaka sosai. Duk da an ce mata sun yi yawa, ba shi ne yake nuna cewa a tilasta ma yarinya ba ta abin da ba ta so ba, domin ɓarna ne kuma yana assasa ɓarna kamar yadda kuka ji ta faɗa. Da fata Allah ya shiryar da mu, ya kuma nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ba mu ikon guje mata. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.